Babu mai manta alkhairi sai butulu. Mutum karimi shine wanda idan ka kyautata masa, ko da rayuwa ta juya, kai ka dawo ƙasa shi yana sama, ba zai manta da wannan alkhairin da kai masa ba. Amma wanda zai manta da alkhairan da kai masa, wannan shine ake kira da suna butulu. Halin 'yan Najeriya, ko in ce wasu daga cikin 'yan Najeriya, ya fi kama da na farkon ba na biyun ba. Da yawan mu ba mu duba alkhairan wanda ya mana alkhairi, mun fi duba kuskurensa, sannan mu juya kuskuren ya koma sharri. Da waɗannan alkhairai da ya mana za mu riƙa mu gawurta, ya zamana mun girbe wannan wanda ya gina mu ɗin. Irin abin da Larabawa ke cewa sammin kalbak ya akuluk, ka turka karenka ka ciyar da shi ya ƙiba, ƙarshe ya cinye ka. Duk da irin ɗimbin alkhairan da Dr. Isa Ali Pantami ya yi wa al'ummar Najeriya, yana fuskantar ɓatanci daga wasu. Shin Dr. Isa Ali Pantami shine shugaban ƙasa? Ko kuwa a nauyin 'yan Najeriya gaba ɗaya a kansa yake? A cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yayin da yake gabatar da bayani akan Dr. Isa Ali Pantamin, yana mai cewa ta yiwu Dr. Isa Ali Pantami, Profesa Isa Ali Pantami wani kuskure, inda buƙatar mai magana akai ma iya yin magana da nufin gyara. To haka kuma alkhairansa idan ya yi bai kamata a yi shiru ba. Har izuwa yanzu bakin wasu masu surutu ya yi gum, duk da irin alkhairan da Profesa Isa Aliyu Pantami ya zo da su a wannan shekara ɗin. Ba a ji su suna magana suna yabawa ba, irin yadda suke soke-soke, har ma wasu suke kira da a tsige shi saboda ya ci karo da abin da zuciyarsa take so.
Na ce ni ina magana akan Malam Isa Pantami, amma ya san ba magana nake ta son zuciya akan shi ba. Magana ce ta in na ce ba daidai ba ne, shi ma yana fahimta cewa ba son zuciya zai samu faɗe ta ba, a iya fahimtarsa cewa eh, na fahimci cewa ba daidai ɗin ba ne. Amma galibi za ka ga in ma dai ko maƙiya addini na cikin gida da ake tare da su, ko maƙiya waɗanda aka saba da su a fahimta ta addini, ko kuma waɗanda suke mahassada ne. Yanzu ƙaramin misali, yanzu ai wancan lokacin na yi magana cewa ga ministan kaza, ga ministan kaza. Mai dalilin da yasa duk kwaɗe sharar da suka ɗibo sai su sauke akan Malam Isa Ali Pantami? Kai ka ce kamar gyaruwan Najeriya tana kansa, in Najeriya bata gyaru ba shi Allah zai tambaya. Mai dalili? Kuma abin da zai bada mamaki, yanzu a idan duniya yanzu babu ministan da yake da mutuncin da ya kare kujerarsa in ba shi ba, shi kaɗai ne. Ma'ana ministan da ya hau kujerarsa kuma ya wakilci kujerar a idan duniya, yake da mutunci a idan Najeriya, ya yi abin da ya kamata a kanta, wallahi shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Saboda haka mun ba mu ce maka bai yana iya yin kuskure, kuma in yi za mu iya faɗa. Amma dai yanzu ga maganan ilimi nan ana yi, yau wata nawa yanzu jami'o'i na yajin aiki, amma kun ji dawa dawa ke magana akan ministan ilimi? Saboda ɗan Shi'a ne, kowa sai ya ja bakin sa ya shiru. Ai na faɗa a wasu munasabobi kafin wannan lokacin, wannan Dr. Baffa ɗan Kano, sakatare na TETFund, sun ta rikici da shi. Lokacin da suke rigima da shi yana kan kujerar, duk malamai kowa ya sani, kuma da malam wane da malam wane kafin wannan lokacin dawa dawa kaji ya yi magana akan Adamu Adamu a matsayinsa na kaza. Shi yanzu wannan amana ta yadda aka bar ilimi ya zama ka, Allah ba zai tambaye su ba su? Amma sai suka zo kawai sai wanda ba nauyinsa ba, ba kuma in an je an kai hari wani guri maganan tsaro, Malam Isa Ali ministan tsaro ne da zaka ce ina Pantami yake? Ko shi ne ministan tsaro? Ai ba shi bane ministan tsaro. Amma dan me an kai hari zaka ce ina yake? To me zai? Ai ba filinsa bane, ba amanar da aka bashi ba kenan. Yanzu lokacin da ya ɗauko maganan cewa kowane layi sai an mai rijista, sannan kada ɗan Najeriya mallaki adadin layi kaza, ai kuna ganin yadda ƙasar ta ɗauki rigima ai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu kwanan nan da aka ɗauko maganan ƙara kuɗin waya daga ₦8 ya koma ₦40, ai shi ya tsaye ce bai yadda ba, ya je ya zauna da shugaban ƙasa ya ba shi shawara, aka yi cancel ɗin abu. Da yanzu da kana kira da minti 1 ₦8, da ya koma ₦40. Amma wanda suke sukan, in sun yi suka a can sun ce an yi ba daidai ba, in kuma a nan in an yi ba daidai ba sai su fito su faɗa yi. Wannan shine adalci ai, wannan shine bal.
Wannan abu da malam ya faɗa game da Profesa Isa Aliyu Pantami, ku tambayi 'yan kudu daga cikin Kiristoci, Yarbawa, Inyamurai da ma musulman kudancin Najeriya. Masu adalcin cikinsu za su gaya muku irin ƙoƙarin da ya musu na kyautata musu da ciyar da su gaba, irin yadda mu ma yake mana dare da rana.
Bai kamata a ce mutane su riƙa sa shi a gaba suna caccakarsa ba, abin da ya yi da wanda bai ba, da haƙƙin da nasa ne da haƙƙin da ba nasa ba ne, a riƙa masa da su. Ya kamata mu gyara abin nan fa. Wani abu ne na dama muka samu wacce muka rasa tun da aka fara siyasar demokuraɗiyya. Idan damar ta kuɓuce, wataƙila nan gaba mu zo muna cizon yatsa mu ce an haɗa ɗan arewa. To yanzu ga ɗan arewar a kai, amma me yasa da yawa daga cikinmu ba ma faɗin alheri, sai dai mu faɗi kuskure? Yaushe ne za mu gyara halayenmu? Yaushe ne za a ji kalamai na alkhairi daga bakunan mu game da shugabannin da ke kyautata mana? Ya Ubangiji, ka shirya da zukatanmu, ka tsarkake mana harsunanmu daga faɗa cikin mutuncin masu mutunci. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.